Ƙungiyar Tarayyar Turai EU ta aike da wata babbar tawaga ƙarƙashin Maria Arena a matsayin babban mai sa ido zuwa Najeriya don shaida yadda za a gudanar da babban zaɓen ƙasar a watan Fabrairu da Maris mai zuwa. Mataimakiyar shugaban Tarayyar Turai kuma babbar jami'a mai kula da harkokin ƙasashen waje da tsaro, Federica Mogherini, ta ce Najeriya babbar abokiyar tafiya ce da Tarayyar Turai ke ba al'amuran da suka shafe ta kulawa ta musamman. Don haka Mr. Mogherini ta ce nasarar da aka samu wajen gudanar da zaɓen 2015 da ya gabata abin alfahari ce, don haka ya zama wajibi ƙasar ta ƙara bunƙasa ta. Saudiya ta rage farashin man fetur a faɗin ƙasar daga riyal 2.2, kimanin naira 163.2 a kowace lita, zuwa kimanin naira 161.6. Kamfanin man ƙasar Aramco ya ce ko da yake farashin zai iya ƙaruwa, amma akwai yiwuwar a sake yin ƙasa da shi. Kamfanin Aramco ya rage farashin man ne don raɗin kansa ba tare da matsin lamba daga 'yan ƙasar ba. An kama wani matashi ɗan shekara 21 mai suna Jake Thomas Peterson da ake tuhuma da laifin kashe iyayen wata yarinya 'yar shekara 13 mai suna Jamie Close da kuma sace yarinyar. An kama Mr. Peterson ne bayan da yarinyar ta yi sa tserewa daga inda ke tsare da ita kuma ta bayyana kamannin motarsa. An sami yarinya a cikin wata riga mai kimanin gidaje 30 cikin ƙazanta da takalman da suke mata yawa. 'Yan sanda sun ce sun sami bindigogi har da wacce masana suke cewa akwai yiwuwar ta Mr. Peterson ɗin ce, wadda ake tunanin ya kashe iyayen Jane da ita. A ranar Litinin mai zuwa ne za a fara shari'ar matashin. Isra'ila ta kai wa Iran hari da rokoki a wajen wata babban ma'ajiyarta da ke Damascus, babban birnin Syria. Isra'ilan ta ce kawo yanzu ta harba sama da rokoki 200 akan sansanonin na Iran da ke Syria. Duk da barazanar da Iran ɗin ke yi na shafe Isra'ila daga doron ƙasa, har yanzu bata mai da wani martani ba akan hare-haren da Isra'ila ke kaiwa. Kotu a ƙasar Singapore ta yankewa wani ɗan ƙasar Birtaniya, Yemi Yung, da yake zaman kaso na shekaru 20 a ƙasar hukuncin bulala 24 saboda kama shi da yunƙurin shiga ƙasar da taba wiwi. Gwamnatin Birtaniya ta nuna rashin jin daɗinta da kuma rashin amincewa akan hukuncin, amma ƙasar ta Singapore ta ce hukuncin kisa ɗan ƙasar ke fuskanta, amma aka sassauta saboda nauyin tabar wiwin bai kai rabin kilo 1 ba. Hankalin iyalan Mr. Ye ya tashi da aka faɗa musu cewa cire masa riga za a yi a ɗaure shi sannan a riƙa tsala masa bulala mai tsawon kafa 4. Amurka ta ce ya zama wajibi a kori duk wani sojan Iran da ke yaƙi a Syria. Sakataren harkokin wajen Amurka Mike Pompeo ya ce Amurkan da ƙawayenta za su fatattaki sojojin na Iran har sai sun ga sun fice daga ƙasar domin tabbatar da zaman lafiya mai ɗorewa. Mr. Pompeo ya ce sake aikin gina a ƙasar Syria ba zai shafi yankunan da da ke ƙarƙashin gwamnatin Bashar al-Assad ba. Amurka ta yi Allah wadai da wani hari da Husawa 'yan tawaye suka kai da wani jirgi mara matuƙi akan sojojin gwamnati da ke rawar daji a sansanin su da ke garin Lahaj. Amurka ta ce wannan karya yarjejeniyar tsagaita wuta ne da aka cimma tsakanin Husawa da gwamnatin. To amma ta nemi gwamnatin da ta kai zuciya nesa don ganin cewa yarjejeniyar ta ɗore. Tun bayan ƙulla yarjejeniyar, Husawa 'yan tawaye ke kai hare-haren da ake bayyana su a matsayin waɗanda suka saba daftarin yarjejeniyar tsagaita wuta ta ƙasar. Ɗan majalisar dattawan nan na Najeriya da ake zargi da hannu wajen kashe wani jami'in ɗan sanda da ke bakin aikinsa a ƙasar, Dino Melaye, ya ki amincewa da a shigar da shi cikin ɗakin asibitin hukumar tsaro ta DSS, inda ya zaɓi ya kwana a dandalin harabar asibitin. An dai kama Dino Melaye ne bayan da aka kwashe kwanaki ana kikikaka tsakaninsa da jami'an 'yan sanda da suka masa ƙofar rago a gidansa. Daga bisani ya miƙa wuya bayan da wasu 'yan majalisar dattawan ƙasar suka shiga tsakani. Miƙa wuyan nasa ke da wuya, Dino Melaye sai ya faɗi sakamakon rashin lafiya. 'Yan sanda a Najeriya na jiran Dino ya wartsake daga rashin lafiyarsa don su fara bincikarsa akan zargin kashe ɗan sandan. Idan an kama Dino Melaye da laifi, zai iya fuskantar hukuncin kisa ko kuma ɗaurin rai da rai. An sami koma baya a daidaiton da aka samu tsakanin ƙungiyar malaman jami'o'in gwamnati a Najeriya da gwamnatin ƙasar kan batun yajin aikin da aka kwashe kusan zangon karatu guda ana yi. Gwamnatin dai ta yi wa malaman tayin biyan wani ɓangare na bukatun nasu, ciki har da biyan su wasu haƙoƙinsu da suka biyo bashi a gwamnatocin baya tsakanin shekarar 2009 zuwa shekarar 2012, wanda suka kama naira miliyan 20,000. To amma malaman sun raina tayin da gwamnatin ta yi musu, suna masu cewa za su ci gaba da yajin aikin da suke yi ne.